To jama'a, assalamu alaikum. A yau zan nuna muku bambancin uwayen jirgin Najeriya da na 'yan Ghana da na 'yan Togo. Okay, let's go. Mu ma Saudiya muke, ba za a gaya mana ba, mun san komai. Na farko, idan uwar jirgin 'yar Ghana ce ko 'yar Togo ce ta kai yarinya gidan aiki, sai aiki ya ƙare. Larabanta sun ce ta kira wanda ya kawo ta a zuwa doke ta, aikinta ya ƙare. Ko ta ɗauko jawali ba? Ta kira. "Assalamu alaikum. Anti, anti, ina wuni? Wallahi anti, yanzu nan Laraba na suka ce aiki na ya ƙare, dan hakan kira kin gaya miki ki bari sawagi zo doke ni." "Aiki ya ƙare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya faru haka?" "Wallahi anti, ce mun suka yi tafiya za su yi tafiya kuma." "To shikenan, Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Ki gaya masa su yi haƙuri, yanzu nan sawagi zai zo ya doke ki, kin ji?" "To na ji anti, ina jiran shi sai ya zo." 'Yar Najeriya aiki ya ƙare, za ta kira uwar jirginta. Ta roƙo jawali. Ta kira. "Assalamu alaikum. Kala, kala, ina wuni? Wallahi kala, yanzu nan Larabana suka ce aiki na ya ƙare, dan hakan kira kin gaya miki ki bari sawage zo da ke ni." "Aiki ya ƙare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, shikenan, shikenan. Arkan jawali. Kin je kina ta harkan jawali. To yanzu ke don ubanki, me za ki zo ki min a gida? Hmm? Ni fa kuɗi na na sani. An ke ki aiki, kin je kina ta harkan jawali. Eh? Me yake damun ki? Ni fa kuɗi na na sani fa. Ki san yadda zaki yi, babu ruwana. Zo ki ga mutanen da suke cikin gidan ijaza. Kin je kin lalata ki, kin je kina ta harkan jawali ko? Harkan jawali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu ke don ubanki, ya kike so ne?"